Alaikum ya jama'atul musulmi, muna muku wato sannu da zuwa da barka da zuwa da channel namu mai suna Tech Genius. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wato muna bayani akan Python control statement, wanda kwanakin baya mun ɗan wato ainihin test running wasu program wanda muka yi developing. So yanzu za mu ci gaba da bayani akan wato yanda za a yi ci gaba da wato ainihin ƙwarewa da dagewa a implementing shi Python program ɗin insha Allah. So a gurguje ga tambayoyin da muke da su a nan, za mu yi answering nasu ɗaya bayan ɗaya. So write a Python program to calculate the factorial of a given number using a while loop. So menene factorial of a number? Factorial of a number wato shi lamba ne wanda yake multiplying daga 1 har zuwa inda lamban ya tsaya. Misali, in kana da lamba biyu sai ka yi multiplying 1 times 2 kenan, ko ta baya ko ta gaba, ko 1 times 2 ko 2 times 1. Idan kana da lamba 10 sai ka fara multiplying daga 1 har zuwa 10: 1 times 2 times 3 times 4 times 5 times 6 times 7 times 8 times 9 times 10. So shi ne ma'anar factorial. So muna so mu rubuta program wanda wato zai dinga solve wannan matsala. So na farko dai, kamar yadda na gaya, za ka fara zauna ka cire algorithm naka step by step yanda program naka zai yi aiki. So wannan shi ne algorithm. In ka samu algorithm sai ka rubuta code ɗin haka kamar yadda yake haka. So algorithm daga nan za mu cire na farko cikin question ɗin, mun san muna buƙatar factorial, muna buƙatar while loop, muna buƙatar user input. So mun yi declaring wannan variable ɗin ya zama user input, zai yi storing abin da user ya sa, mun converting nashi zuwa integer. Sannan mun yi declaring factorial ya zama 1, iteration namu zai fara daga 1 saboda factorial of 0 is 1. So shi yasa wannan ya zama 1. So muka ce while loop, while wannan condition ɗin, iteration is less than or equals to num, that is variable. So I is less than or equals to variable. Sai mu shiga, idan wannan satisfying is true, sai mu shiga, mun san factorial is 1. Wannan yana nufin factorial times equals to, yana nufin factorial equals to factorial times 1 kenan. So shi ne shortcut ɗinsa wannan. So a taƙaice dai factorial is 1, iteration ɗin farko which is 1, 1 times 1 zai zama 1, sai mu incrementing iteration namu by 1, iteration zai zama 2. So 2 times, za mu shiga nan, 2 times 1, 1 ɗin factorial zai zama 2, sai mu ƙara iterating, wannan zai dawo 3. To tunda muna 2 ne, is 3 less than or equals to 2, zai zama false, sai mu fita daga cikin nan, sai mu printing wannan. So wannan shine a taƙaitaccen bayani yanda abubuwan suke aiki, amma yanzu za mu yi test running wannan mu gani da kanmu. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu in na sa 2 na danna enter, za ka ga 2 zai bayar. So yanzu idan na sa 5, in na saka 5 a cikin na danna, 120 kenan. So that means 1 times 2 times 3 times 4 times 5, in ka buga calculator zai baka. Wannan shine taƙaitaccen bayanin factorial kamar yadda na gaya. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga create a Python program that check if a user entered integer is a prime, use for loop to find the factor of the number. Okay, so a taƙaice muna neman prime number ne a nan. So prime number, menene prime number? Prime number shine lambar da ke dividing kanshi da 1. So wannan shine prime number. So kaga 1 is not a prime number saboda 1 yana dividing ne da 1 kawai, baya dividing da wani lamba, dole sai dai lamba guda biyu, da kanshi da kuma 1. So amma 2 is a prime number, 2 is divided by 2, sannan 2 is divisible by 1. So wannan shine prime number kenan. So muna accepting number da muke so mu duba prime ɗin shi daga gurin user, muna storing nashi a cikin variable nan. Mun yi declaring wannan is prime variable ne, muka sa shi boolean true. Muna dubawa idan lamban is less than 1, that means idan lamban positive ne kenan in short. So mun san prime number is, idan number is not negative, mun san prime number is false a nan. So else, wannan mun yi bayanin kan if state and else statement ɗin nan. Else sai mu shiga mu yi running wannan code ɗin. So muna iterating a nan, mun fara daga 2 saboda prime number ya fara daga 2, range ɗinmu daga 2. Muna iterating, muna son mu dinga returning remainder ɗin wayan nan. So muna duba square root ɗin da user ɗin ya bayar. User in ya, misali in muka user ya ba da 4 a nan, mun san square root of 4 is 2, sai mu ƙara da 1. So iteration namu from 2 to 3 kenan. So nan idan ka shigo 4, 4 divisible by 2, Is 2, remainder 0. Ka gani kuma tunda number is divisible by 2, sannan kuma yana da remainder 0, is not a prime number, saboda shi prime number must be divisible by itself and 1 kawai. So shi ne wannan takaitaccen bayanin. So idan ka tashi kai, idan ya baka false, sai ya yi breaking, sai ya yi printing nashi a nan. Either is a prime number idan wannan ya yi running kenan, else idan ba prime number ba ne, wannan ne zai running if ɗin nan. So wannan shi ne takaitaccen bayanin kenan. So za mu yi test running wannan mu gani ko prime number ne ko ba prime number ba. So yanzu zan ba da 5 a nan. 5 is a prime number. Zan ƙara test running nashi, zan saka 10. 10 is not a prime number saboda 10 is divisible by 5 and 2. So it's not divisible by itself, it's divisible by itself, amma kuma is also divisible by wa'innan factors ɗin. So in short, wannan yana checking factors ne ya gani ko they are divisible by that factor. So a takaitaccen bayani kenan. So za mu yi commenting wannan out, sai mu yi test running wannan. Create a Python program that generates a random password for you, the user. The password should be a combination of uppercase letter, lowercase letter, digits, and special character. You can use random module for this. Okay. So a taƙaice wannan ana so wato mu yi creating password, generated password kenan, wanda kawai user zai ga password ɗin ne kawai an bashi ba tare da wato shi ya saka password ɗin ba, kawai iya abin da zai sa length ɗin password ɗin zai sa. So za mu yi commenting algorithm namu, ga source code namu, za mu yi commenting nashi out. Kamar yadda na gaya, dole sai ka sa algorithm naka kafin ka iya rubuta wannan. So za mu yi importing random module da string module, duk ba mu kai ba, amma dai za mu yi bayanin su. Wannan zai ba mu access mu yi amfani da inbuilt function na wayannan libraries ɗin. So muna karɓar length ɗin user, muna storing nashi a cikin wannan variable length. Wannan character ɗin daga cikin ASCII table string kenan, mun kira ASCII table, mun kira digit, mun kira punctuation, duka muna storing nasu. Duka combination ɗin alphabet da letter da symbol duka mun yi storing nashi a cikin wannan daga string ɗin nan kenan, mun yi storing nashi a cikin character. In mun yi printing nashi za ka ga duka combination ɗin. So za mu kai nan. Wannan password ɗin kuma mun yi creating nashi, muna stringing nashi tare da join. Mun san amfanin join, yana haɗa kalmomi ne tare. So wannan delimiter ɗin muna passing nashi a matsayin string ne. Sa'annan mun kira random. Shi random yana zai ta printing abubuwa randomly kenan. Zai ta fito da zai ta zaɓen abubuwa ba bisa wato a jere ba, kawai ya ɗauka daga tsakiya, daga farko, daga ƙarshe, haka yake ɗauka shi. Amfanin random ɗin kenan. Dot choice, shi wannan choice ɗin muna passing nashi, wato in yayi random ɗin ya ɗauka daga cikin choice ɗin wayannan combination of letters, character, upper case, lower case, digit. So idan ya ɗauka daga ciki sai ya yi printing ɗin password ɗin a nan. So wannan shine iya abin da ke faruwa nan. So yanzu za mu yi test running wannan mu gani. Za mu ba da length 10 na password ɗin da muke so kenan, automatic zai generating. So wannan shine character ɗin da na yi printing, ga shi nan. Wannan print character ɗin ga su nan, combination ɗin ASCII table ga shi nan, su ABCD, su 1 2 3, su wane ne, duka ga su nan. So ga kuma password ɗin da muka yi generating, generated password ga shi nan, length 10 ne a nan, tsayinsa 10 ne. Mun saka tsayin ne kawai, ga shi nan ya mana automatic generating. So wannan shine ɗan guntun bayanin. So a taƙaice dai ba shi da wani wahala implementing ɗin wannan. So a nan za mu tsaya saboda wato kada bidiyo namu ya yi tsayi. In mun zo wato ainihin program namu na gobe sai mu ƙarasa. Muna godiya da lokacin ku.